Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Laila Ali Usman, ƙawar Hadiza Gabon, ta yi wani abin alkhairi da ya ba wa mutane mamaki. A kwanakin nan marubuciyar nan wacce ta yi fice wajen jagorantar ba da tallafi ga marasa lafiya ƙarƙashin gidauniyarta, wato Fauziya D. Suleiman, ta yi yunƙurin rufe shafukanta na kafafen sadarwa ba don komai ba sai don yawan marasa lafiya da ake turo mata kuma babu kuɗin yi musu magani. A cewar Fauziya, wasu marasa lafiyan kafin layi ya zo kansu ma mutuwa suke, wasu kuma har ba ta son kallon su saboda irin tsananin azabar da suke sha ga babu kuɗin magani. Jim kaɗan bayan yin wannan ƙorafi na Fauziya, sai ta bada wani labari a shafinta na yadda Laila Ali Usman ta yi mata kiran bazata, gami da gaya mata matakin da ta ɗauka a nata ɓangaren. Ta fara da cewa, "Allah ya saka miki da alkhairi. Ina zaune aka kira wayata, ina ɗagawa na ji muryar Laila Ali Usman. Ta ce suna na Laila, na ce na gane kiran ki shi daɗi. Sai ta ce dama na kira ki ne domin na sanar da ke gidan abincinmu Land Kitchen ya ajiye gidauniyar taimako, wato charity donation, domin bayar da taimako ga foundation ɗinku, Creative Helping Needy Foundation. Mun ware kaso 5 na cinikinmu na duk wata za mu dinga baiwa gidauniyar domin taimakon mabukata." Ta ƙara da cewa ga hoton akwatin da muka ajiye na wannan watan, amma za ki iya turo irin abin da yake buƙata a rubuta a jikin akwatin, sai mu cire wannan da muka saka. Sannan ki turo account, za mu turo miki wanda muka tara na wannan watan. Wallahi na yi matuƙar farin cikin da na jima ban yi ba. Yanzu duk wata akwai kasan foundation a Land Kitchen domin taimakawa mabukata. Allah ya saka wa kasuwancinki albarka. Allah ya faranta miki duniya da lahira. An tawo da kika zamo tsani, Allah ya biya miki buƙatar ki kema duniya da lahira. Wannan ba shine karo na farko da Laila ta yi irin wannan abin alkhairi ba. Ko a kwanaki ta yi wa Mama Dasa 19 ta arziki ba tare da zato ko tsammani ba. Haka zalika, akwai wani almajiri da ya game da wani iftila'i da aka ci zarafinsa a makarantarsu ta hanyar lalata shi, har ta kai ga ya kusa wulaƙanta sakamakon ciwon da ya kamu da shi. Amma Laila ta ɗauki yaron ta sa shi a makaranta, ta riƙe shi a gurinta kamar ɗanta. Bayan shi ma ta ƙara ɗaukar wani wanda yaron yanzu biyu ne a gabanta, da ta mayar 'ya'ya a gare ta ba tare da dangin iya ko na baba ba. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi irin wannan taimako da take yi.